To, wannan abin da za mu yanka shine yankan breast cut na Princess breast cut. Ga shi nan ƙyallenmu za mu auna shi inci 16, sai mu ninka shi biyu kamar yadda kuke gani. Ga shi nan na yanka, na yanke. Ga shi nan za mu buɗe shi sai mu haɗa bakin shi, yauwa. Wannan haɗa bakin da muka yi, sai mu ninko shi inci 15.5, ya danganta da yadda kake son tsawon top ɗin. Inci 15.5. Ga shi nan mun sa inci 15.5. Normally ni yanda nake yankan breast cut, idan na tashi ina ƙara inci 1.5 a kan gaban, a na bayan kuma zan bar shi a inci 15.5. Yauwa, ga shi nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, ga shi nan na ƙara inci 1.5 ɗin. Yauwa, to yanzu zan raba su. Wannan na saman da shi zan yi baya, wannan na ƙasan da shi zan yi gaba. Ga shi nan kuna gani, wannan na ɗauko shi wanda zan yi bayan kenan, na sa shi a ƙasa, na bar space ɗin wurin zip, ga shi nan na muku alama. Shi kuma wannan na gaban ga shi nan na ɗora shi, za ku ga ya ɗan fi tsawo ta ƙasa. Yanzu abin da zan fara yi, zan auna wurin shoulder ɗina, faɗin kafaɗa, zan auna tsawon armhole, faɗin wurin hammata, ga shi nan, sai kuma na zo na auna ƙasan breast cut, ga shi nan. Ƙasan breast cut ɗin ga shi nan, wurin inda breast cut kuma zai fara shi ma na auna shi. Gaba ɗaya tsakaninsu inci 5 ko inci 4.5. Haka ake sawa. Nan ne za ka yi asalin curve ɗin breast cut, breast ɗinka. In babba kake so ka yanka shi da girma, in ƙarami kake so ka yanka shi ƙarami. Ga shi nan na fitar da layi a tsakiya shi ma saboda ya ƙara bani daman na san nipple center na, tsakiyan inda breast yake kenan. Yauwa. Can ƙasa na auna inci 4, tsakiya kuma na auna inci 4.5. Nan ga shi zan sa inci 4 ko 3.5 ko 3, ya dai danganta da yanda kake so. Yauwa, ga shi nan, nan kuma shine yanda nake son girman breast cut ɗina. Wannan ba ta da girman breast sosai. Na sa inci 1.5. In kuma mai girma ce za ka iya sa inci 2 ko inci 2.5 haka. Ya dai danganta da girman bust ɗin mace. Yanzu wannan ga shi nan zan yanke. Abin da za ku riƙe nan, gaba da baya na haɗa na yanka. Ga shi nan gaba da baya ne complete nake yankawa. Wannan layin na baya shine zai zama kaman a maimakon dart kenan. Na gaban shi kuma shine zai zo layin breast cut kenan. Yauwa, ga shi nan za ku ga ban zana can gefen ba. Kar ku manta, za ku ga ban zana ba. Zan zo na zana shi daga baya in sha Allahu kamar yadda kuke gani. Yauwa, ga shi nan na ɗora kuna gani. Ga shi nan na ɗora shi ina daidaitawa. In na gama daidaita shi sai na fitar da faɗin wurin tsawon hammata haka inci 8, sai na ja layi. Idan na ja layin sai na auna nawa nake son size ɗin rigan ya tsaya. Nawa ne ƙarin da zan yi na dart. Nan kuma ƙasan zan sa inci 8 ko inci 7. Ya dai danganta, ba shi da takamaiman measurement, ya danganta da girman mai kaya ne. Yauwa, ga shi nan. Ga shi nan wannan ɗorawan da na yi sai na daidaita shi da kafaɗar rigan. Ga shi nan za ku ga ya yi daidai da daidai. Yauwa, alhamdulillah mun gama yankawa, mun gama yanka princess cut ɗin. Ga shi nan, nan kawai ina ɗan ƙara shaping ɗin shi ne saboda breast ɗin ya ƙara fita sosai. Yauwa, alhamdulillah. Mun gama yankawa. Yanzu abin da zan yi, wannan na bayan da na gaban da na cire su complete a haɗe, zan cire guda ɗaya na bayan. Na bayan zan cire shi, zan yanke inda na mai breast cut shi ma. Ya dawo ba shi da yankan breast cut kenan. Zai dawo daidai da bayan rigan, ya zama kamar dart ne, babu yankan breast cut a jiki. Kamar yadda za ku gani, ga shi nan zan ɗora na yanke.
Ga shi nan zan cire guda biyu, su ne gefe-gefen breast cut, guda biyu kuma gefe-gefen baya kamar yadda kuke gani. Ga shi nan zan ɗora na yanke. Yauwa, ina ganin kaman shi kenan mun gama yankan princess breast cut. Abin da za mu yi, sai mu ga yadda ake haɗa shi zuwa gobe insha Allahu. Za mu ɗora, za mu yi bayani akan yadda ake haɗawa.